Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shiri na musamman. Wannan shiri shiri ne na musamman kamar yadda aka sani, shiri ne da gwamnatin jihar Zamfara ta kirkiro domin warware aya da abawa ga al'ummar jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal. Wannan shiri shiri ne da aka yi ma suna Ceton Al'umma. Wannan gwamnati ta ƙirƙiro wannan shiri ne domin ta sanyaya, ta faranta ma al'ummata na jihar Zamfara, musamman talakawan jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci kuma wannan rana, muna tare da ɗaya daga cikin hukumomin da suka gudanar da ayyuka domin ci gaban talaka a wannan jiha, duka dai a ƙarƙashin jagorancin wannan haziƙin gwamna namu, wato gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Kamin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kamar yadda aka saba, mukan gabatar da baƙinmu da suka samu halarto wannan ɗaki na kawo muku shirarruwa wanda suka shahi ci gaban jihar Zamfara da ci gaban da ita wannan gwamnati ta kawo mana. A daidai yanzu kuma wannan lokaci muna tare da shugaban wata hukuma da aka kira hukumar ZAGIS. Amma kafin nan zan karanto muku sunaye na 'yan tawagashi da suka samu halartar wannan shiri domin ganewa da ido da kuma sanin ina aka kwana da wannan tsare-tsare na ita wannan hukuma. Mai girma ES, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu.
Na'am, sunana Nafi'u Ali Gusau, ni nake jagorancin wannan shiri tare da wannan bako namu na yau, ESB Abubakar Muhammad, wanda yake shine gwamna ya ga cancanta shi, ya zakulo shi, ya kawo shi domin a samu ci gaba ta wannan yanki, wannan gehe. Hakanan kuma muna tare da Director Land, shi ma ESB Umar Muhammad Anka, Umar Muhammad Maru, shi ma muna tare da shi cikin wannan daki namu na kawo muku shirarruwanmu. Haka muna tare da Director Survey Abubakar Musa Anka, wanda yake shi ma yana nan tare da mu. Haka kuma muna tare da Daraktan Mulki, wato Director Admin Ashiru Usman Zurmi. Haka kuma muna tare da Director Finance na ita wannan ma'aikata, wato Daraktan Lahiya Aliyu Mai Kano, shi ma muna nan tare da shi. Haka kuma muna tare da Director Planning na wannan ma'aikata, Architect Nasiru Anka. Haka kuma akwai duka dai daraktoci ne, akwai Director Planning Jamilu Rikiji, na shi ma muna tare da shi. Haka nan muna tare da kakaki ko kuma wanda ka iya cewa wani abu game da yada labarai da kuma shirarruwa na ita wannan gida, wato Malam Bello Abubakar Gusau. Haka kuma akwai wakilin ma'aikatar yada labarai Suleiman Aliyu Gusau. Duka dai daga nan Al'umma TV muke kawo muku wannan shirarruwa namu na ganin ina aka dosa da kuma ina aka kwana game da ita wannan hukuma. Mai kallon mu, kamar yadda na gabatar maka da bakonmu na yau, za mu ji sunan shi daga bakin shi da kuma wato ita wannan ma'aikata yaya take, me taka gudanarwa, menene shirinta akan abin da ya shahi talakawan wannan jiha. Sannan shi da mai girma gwamna ya ɗauko ya kawo, menene burin shi na gaba a cikin wannan shiri? Mai girma ES, muna maka barka da shigowa karo na biyu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai gabatarwa ko kuma jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar da mai gabatarwa ya yi tambaya, sunana Estate Surveyor Abubakar Muhammad Mafara. Ainihi an haife ni a garin Talatan Mafara. Na soma makarantar primary school nan garin Talatan Mafara, kuma nan ne a secondary school dina a Agoragi Secondary School, Talatan Mafara. Sannan kuma ni wuce a Federal Polytechnic, yanzu Wazirin Gwandu Polytechnic Birnin Kebbi, nan ne na yi diploma ɗita in estate management. Daga nan kuma na wuce a Federal Polytechnic Nasarawa, inda yake can ne na yi HND ɗina na estate management. Yanzu dai ni registered estate surveyor ne na ƙasa a ƙarƙashin wannan institution namu. Alhamdulillahi, na fara aiki tun ana jihar Sokoto, har an kai Zamfara, ina nan Ministry of Land and Survey, wanda yake daga baya zuwan wannan gwamnati ta mai daraja gwamna ya mai da ita ZAGIS, watan hukumar tattara bayanai na taswirar jihar Zamfara, Zamfara Geographic Information Service. So wannan ma'aikata tamu ma'aikata ce wadda tana da ayyuka da dama, wanda yake magana gaskiya samun ma'aikata wadda tana da hannu da komi da ruwanka ga kowace ma'aikata kamar irin ma'aikatanmu gaskiya abu mai wahala ne, don saboda duk inda za a biɗi wani hili na yin wani aiki na kowace ma'aikata ne, ko kuma za a sayi gidan gwamnati, ko kuma za a sayar da gidan gwamnati, ko kuma za a ayyukan da mai daraja gwamna kai ya taɓa maybe gidaje ko hilaye ko gonaki na al'umma, duk aikinmu ne na mutum mai kiyasin gidajen nan na biyan mutane diya. So kaga aikin namu ya ƙunshi kusan kowace ma'aikata, tunda kowace ma'aikata da al'umma ma generally tana da buƙata da hili, wanda ke shi hili shi a backbone ko kuma foundation na yin duk wani abin da za a yi na gudanar da rayuwa. So wanda ke muke administering ɗin shi, muke administration ɗin shi. So kaga abubuwan namu suna da faɗi sosai.
Yanzu ya aka ce ita wannan hukuma, kaga ta yi gajeren bayani da ya kamata a ce an fahimta. Menene za a ce makasudi da ya sa ita gwamnati ga ya kamata a kawo ita wannan ma'aikata?
To, alhamdulillahi, ita ma'aikatar ga tamu tana ayyuka na sashen land administration, wato kamar bayar da certificate of occupancy. Kowa ya sani inda an ka hito can da za ka ga mutum ya yi shekara kusan 2 zuwa 3 da kashe maƙudan kuɗi na neman takardar mallaka ta hili ne ko gona ta ko gida ne, amma abin nan a zo a yi ta wahala. To alhamdulillah, ita wannan ma'aikata tamu ita ce ta hito da ta hanyar zamanance ta ba da wannan certificate of occupancy, wanda yake maimakon can da ana yin shi analog, yanzu e-C of O ne, digital C of O ne, wanda yake ba irin wancan certificate ba ne wanda aka saba da shi. So ita wannan ma'aikata tamu tana yi wannan aiki, yana ɗaya daga cikin shi. Sannan kuma a duk inda za a, kamar da na bayani farko, duk inda za a yin wani aiki na gwamnati, mu adda haƙƙin mu tahi mu diba wajen nan, mu ga yanayi ne, mu ga cancantar yin aikin nan. Sannan mu za mu sanar da masu gonaki ko kuma gidaje wajen nan na su hito a ɗauki bayanansu don biyan su haƙƙinsu na diya wanda ya kamata a biya su, in ji gwamnati. Sannan kuma ka san shi certificate an baka shi, akwai amfanin da aka da shi da dama, kamar ta hanyar ka tai banki ka yi amfani da shi don bunƙasa kasuwancinka, ko kuma wata lalura tana iya tasowa, ko kuma a canza wanga ya sayan ma wani ya sayi gida ko hili mai certificate, kaga dole sai an canji daga sunan wancan zuwa wannan. So duk waɗannan abubuwan ayyuka ne wanda suke suna da dama wanda wannan ma'aikata tamu ke gudanarwa game da harkar land administration.
To ES, in aka ce wannan hukuma taka, ZAGIS, menene, yaya ayyukan ku suka tafiya da ZUREP?
To alhamdulillahi, mu kamar da ce maka mu ne land administrators, su kuma suna controlling ɗin development, wato suna kamar
abubuwan da ka ci
na shahi harkar gine-gine. Su ka cewa nan ya kamata a yi gini kaza ko kada a yi gini kaza, ko kuma su zo su ce ga irin ginin da ya kamata a yi ga waje. Mu kuma mu land administration mu ka rarraba hilayen nan, kamar harkar residential, commercial and industrial. So kaga su ka zuwa su ce to inda ya kamata a yi industry bai kamata a zo a yi residential ba, ko kuma inda ya kamata a yi residential bai dace a zo a yi commercial activities ba, wanda yana iya ɓata tsarin da aka kawo. So su ka kula da harkar implementation na planning regulation na jihar mu gaba ɗaya. Su ZUREP.
Su ZUREP.
Eh.
Aikin ku ya sha bamban da nasu.
Eh, to amma dai suna tafiya hand in hand. Don saboda so da za ka ga kafin su baka damar Yin wani abu sai sun rubuta ma'aikatanmu. Shin wane ya zo ya ce yana da hili waje kaza, shin hilin nan tabbacin nashi ne, bai da wata matsala? Mu za mu ce musu lalle hilin, mun bincika mun gani ga record ɗinmu, sai mu ce lalle hilin nan nashi ne, bai da matsala, ku ba shi dama ya gina da yake buƙata.
To musamman waɗanda ba su zo sun kai rijista tare da ku ba, kuma suna da hilaye. To me a matsayin su wurin?
Eh, kamar wanda ba su rijista tare da mu ba, wannan su za da haƙƙin da su su bincika su gano ya mutumin ya mallaki hilin nan, ya saye ne, ya gado ne ya yi, ko ko wani ya bashi shi kyauta. So haka ba da time sun kai bincike sun ka gano yadda abin yake, to ta nan ne ta takardun da ya kai masu, ta nan ne za su tantance shi na su bashi. Amma da in hili yana da takardar allocation na gwamnati wanda gwamnati ta bayar na letter of grant ko certificate, to ka'ida ne sai sun rubuto mana don mu bayyana masu, don gudun irin rigingimu, don wasu suna iya zuwa na mutum ne ko ba nashi ba ne, don wasu na iya zuwa su isko hili ba tare da sanin mai shi ba, su ta yi ƙarƙashin ƙasa su nemi izinin gini, wanda yake da an ba shi izinin gini, an ba su izinin gini ya gina, to haka in gini ya riga ya nisa, haka ba abu wanda za a yi, nan ne ake samun Damuwa da matsaloli.
damuwa. To yanzu misali kwanan baya kun yi ta kira game da a zo a yi rijista. Ina aka kwana?
Alhamdulillahi, mutane sun amsa kira. Don dama ka san shi certificate gwargwado ba sai an yi ta talla amfani ne ba da sauransu, saboda yanzu mutane sun waye, sun gano ita harkar hulɗar duniya yau, because shi yasa a ƙasashen yamma na Yarabawa da Inyamurai sun ka ci gaba. Za ka ga mutum ya ɗan fara 'yar sana'a 'yar kaɗan, da zarar yana da certificate zai daidai certificate ɗin bankin shi a bashi kuɗi da ya zo bunƙasa sana'a. So yanzu mu ma mutanen mu alhamdulillah sun fahimci haka. Don haka magana ta gaskiya, mutane kullum in ka zo ofis ɗin za ka kamar kasuwa ne. Ko da yaushe al'umma suna zuwa don neman certificate. Sannan ƙarawa da ƙarau, yanzu mai daraja gwamna ya hito da wani tallafi wanda yake son wa 'yan kasuwa, wanda yake ya nuna cewa duk wani wanda ka son kuɗin da sun ka hau ma miliyan 5, to dole sai yana da certificate na hili na gida ne ko gona ko dai wata kaddara tashi. To in taƙaice maka, kullum yanzu a cikin aikin da muke kenan, 'yan kasuwa sun bazama suna zuwa wajen mu kuma suna yin rijistar ɗin hilayensu, suna yin rijistar ɗin hilayensu da gidajensu ko ma gonakinsu. Alhamdulillah, aiki yana tafiya kamar da ya kamata.
To yanzu ya aka ce a tambaye ka game da abin da ya shafi al'umma akan ita hukumar ka. Ya ka kallon fahimtar al'umma da kuma ita hukumar?
Alhamdulillahi, gaskiya muna da kyakkyawar hulɗa da al'umma, don saboda gwargwado dai muna da ma'aikata waɗanda sun san aikinsu, sun iya tafiyar da al'umma, harkoki na al'umma, tunda abubuwa ne wanda mun yi ta a hulɗa da jama'a kamar wanda na gaya ma tun ana Sokoto, wanda yake muna tare da wannan ma'aikatan. To kaga muna da a lot of experience na hulɗa da al'umma. So kaga duk gwargwado duk wanda ka zo wajen ma'aikatan mu, mu mun san wanda za mu tafiyar da kai. Balle dangane ta hanyar kamar an san gonaki da gidajen mutane. Tunda yanzu kaga irin ayyukan da ke gudana nan cikin garin Gusau na aikin faɗaɗa tituna da mai daraja gwamna ya kawo, kaga ya taɓa, ya shafi gidajen mutane. So da yawa mutane za su zo su nuna su ba su yarda da a yi haka ba, a yi haka ba. So sai mu lura da ko da ci, ƙwarar gaske, ai kaga da gani da yawan ga aiki ka san mutum ya san na ci gaba ne. Amma saboda ya kasance an taɓa gidanka ko hilinka, sai mutum ya nuna ya turjiya. To abin da muke nuna mutane ko da yaushe, shi al'amari na ci gaba, to dole sai wani ya ɗan taɓu in ana son a ci gaba. Sannan kuma shi in ba a auna hilaye ko kuma a gidanka a yi wani abu, irin asibitin da aka kai iyalanka ko makarantar da aka kai ɗiyanka ko titin ma da haka taya da shi, duk ba gonakin wasu ba ne? Ai duk gonakin wasu ne aka ansa an kai waɗannan al'amura wanda ke ga su kai kana benefitin kansu. Wanda kaga in ba a ansa, to ba zai yiwu a yi wannan abubuwa ba. So don haka sai mu lura da al'umma, kuma haka mutane sun fahimta, kuma an ba mu haɗin kai mu yi aikin da ya kamata a yi.
Na masu kallon mu, mun dai ga yadda aka gudanar da wato wannan tattaunawa, kuma mun ji kashi na farko inda ya ɗauko bayani game da ita wannan hukuma da kuma matsayar gwamnati game da abubuwan da suka shahi al'ummata na jihar Zamfara. Za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah mun dawo za mu ɗora domin ku ji romon da ita wannan hukuma take tattare da shi domin farin cikin talakawa cikin tsari na Rescue Mission na mai darajar gwamna Dr. Dauda Lawal.
Al'umma TV.
Nagari na Kowa.
Kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri da muka gabatar muku domin fayyace muku ƙoƙari da jajircewa na mai daraja gwamna a ita wannan jiha. Haka kuma kar ku manta muna tare da wannan hukuma wadda taka kula da tsare-tsare da kuma taswira ta zamani ta jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci, kamar yadda muka gabatar muku tun da farko, muna tare da ESB Abubakar Muhammad Talatan Mafara, wanda yake shine shugaban ita wannan hukuma. Mai girma ES, kafin mu je hutun rabin lokaci, mun tattauna game da abin da ya shahi wato rijista ta wannan hukuma ga wanda ya mallaki hili ko gidaje. Misali, wanda ya je buɗa ya fara yin rijista kuma ya zo ya buƙaci ya sai da wurin ko wani ya mallaki wurin. Menene alfanun canza sunan daga asalin sunan da aka yi?
To, alhamdulillahi, gaskiya wannan tambaya taka ta zo a kan kari. Don saboda muna da wannan matsalolin. Za ka ga mutum ya zo ya sai hili ko gida wanda ada takardar mallaka, da letter of grant ce ko certificate ce. To, magana gaskiya, duk sanda za ka yi wannan, abin da ma nake ba da shawara, duk wanda zai sayi gida wanda adda certificate ko letter of grant, kafin a kai ƙarshen ciniki, ya yi ƙoƙari ya zo ma'aikatanmu don mu bincika mashi mu gano shin me a matsayin certificate ɗin nan. Don saboda so da yawa za ka ga mutum yana da certificate, saboda akwai kuɗin da ya kamata a riƙa biya haraji na shekara-shekara wanda muke kira ground rent. Wanda kuɗin nan ba su taka karya suka karya ba. Don za ka ga bai wuce 2,000 ba, 1,500. Da yake abin ya dangana da girman hilin da aka gare ka wurinka, shine za ka biya kuɗi. So amma yawanci sai ka ga mutum ya shekara kusan 20 bai biya ba, bai zo ya biya ba. To in ka zo ka siye, to haka idan ba a cire bashin kuɗin nan ba, to gare ka zai dawo kai da ka siye. So don haka ya kamata duk wanda zai sayi hili ko gida wanda ada certificate, ya yi ƙoƙari ya zo wajen mu don mu bashi bayanin ga bashin da aka bi ne, ko kuma certificate ɗin shin ba ta da wata matsala, bai ta aka yi amfani da ita aka ci bashin banki ba. So kaga idan ya zo muka tantance mashi, za mu haɗa mai ga kuɗin da aka biya. So don haka kafin ka biya kuɗin hilin nan ko gidan nan, ka tabbatar an cire kuɗin nan da aka biya mutumin nan bashi don a zo a biya gwamnati kuɗinta. In baka bi haka nan ba, to abin da zai dawo kanka. So kuma it's good duk wanda ya sayi ya yi ƙoƙari ya zo ya canza daga sunan wancan ainihi na farko zuwa gare shi. Don saboda idan baka yi haka nan ba, to har yanzu mu a hukumance wancan muka sani. Don ko ka zo mana da ita ko ka zai wajen banki za ka yi wata hulɗa da ita, ba a sauraron ka. Don wancan sunan nan na wanda ya fara yi ta, shi za a amfani da shi. So don haka ya kamata da zarar ka sayi waje ko gida wanda a certificate, to ka zo wajen mu don a rubuto, a yi formalizing ɗin wannan transaction ɗin, ya dawo daga sunan wancan zuwa gare ka. Ta wannan hanyar zai sa ya kasance ka amfana da wannan certificate ɗin da ka siya. Da in ba kai wannan canji ba, to har yanzu mu wancan mun ka sani.
To ES, tun daga farko na so in ji, ko mai kallo zai so ya ji, menene muhimmancin yin certificate? Saboda wato layman ko kuma wanda bai san inda an ka dosa ba, zai yi tunanin ya sai hili kuma sai ya koma ta ya wata rijista.
Gaskiya ne.
To menene alfanun yin rijista ga wanda ya sayi hili ko kuma wanda ya sayi gida?
Gida. To, alhamdulillahi, shi certificate mutane yanzu kamar wanda ka yi bayani sun fara gano muhimmancin shi. Duk da it's good a ƙara mutane bayani don su san ƙarin muhimmancin yin certificate. Na farko dai, idan ka wa gidanka ko hilinka ko gonarka certificate, za ta ƙara mata kima. Kima in the sense that in maybe gonan nan ko gidan nan zai miliyan 1 bai da certificate, to da zarar an ka ce yana da certificate, sai ya yi double ɗin kuɗin ko ma fiye da haka nan. Ƙila in yana miliyan 1 zai kai miliyan 1 da dubu 700 ko ma miliyan 2. Kaga ya ƙara mashi daraja. Sannan secondly, kai in your own, in har zaka maybe mashin ɗinka ko motar ka takardu na nuna mallaka ka ne, to why not gida wanda yake gida naka ne? Ai akalla idan kai mai certificate zaka samu kwanciyar hankali cewa babu wani wanda zai zo ya jayayya da kai akan wannan gida, na saboda ga takarda wanda yake mai daraja gurin shi ma ka sa mata hannu, ya tabbatar da wanga hilin naka ne. Sannan kuma akwai irin waɗanda ayyukan da ake yi na Tituna na faɗaɗa tituna, ko kuma idan gwamnati za ta anshi mallakar hili ko gida ko gona na in za a yi wani aiki wanda ya shahi al'umma. So magana gaskiya, idan muka zo wajen aikinmu na biyan diyyan nan, to duk gidan da adda certificate to ya hi wanda bai da certificate daraja, don saboda kaga shi gwamnati ta san da zama ne, kuma akwai abubuwan da yake biya ga gwamnati na haraji na duk shekara. So kaga ba a haɗa shi da wanda bai da komi. Dole in mun zo wajen kimar gidajen nan, nashi hi naka kai da baka da certificate value. Sannan kuma kana ganin al'amura yau suna kasancewa so da yawa, wani abokinka ko ɗan uwanka zai samu matsala har a tai zuwa kotu. Za ka ji an ce alkali ya ce bai ba da belin mutum sai mai gida gari kaza.
Mai certificate.
Eh, to wai don an ce kana da gida gari kaza, wai ba ana nufin tsoron gida ba kurin ka zo da takardar sai, a'a, sai gidan da ada certificate. So kaga in ba kai wa gidanka certificate ba, kana ji kana gani za ka ga aminin ka ko na dan uwanka ya shiga cikin matsala, ba wanda za a yi ka cece shi, don saboda gidanka bai da certificate. So kaga duk waɗannan abubuwa suna cikin muhimmancin yin certificate. So sannan ƙarawa da ƙarau, yanzu kowa san harkar kasuwanci yadda take. Za ka ga kana cikin kasuwanci, za ka ga wasu kaya sun hito wanda baka da su cikin shagonka ko kantinka, wanda adda arha ana ribibin su, amma kai kuma baka da jali. Da ka ɗauki certificate ɗinka ka kai bankin da haka bankin da shi, kai tsaye za su baka ko nawa ka so, ka tai ka so kayan nan, ka zo ka ci ribar da za ka ci, ka mai musu da kuɗin su. So kaga ba ƙaramin alfanu ba ne. Ko kuma wata lalura tana iya taso maka ta hanyar mai yiwuwa irin aurar da iyalinka, ɗanka ko ɗiyarka za ka yi mata aure, maybe cikin yanayin da ake ciki baka da zarafin yin haka. Da zarar in ka san akwai kuɗin da za ka so wanda za ka biya kuɗin nan, sai ka tai da certificate ɗinka banki su baka abin da ake so, ka zo ka yi lalurar ka, kaga ka wannan wuce wurin. Bisa ka tai ka tsuguna ga wani sai ya gama jin lalurar ka ya ce maka yi hankuri wane, ba ni da kuɗi. So kaga certificate tana da muhimmanci ƙwarai gaske.
ES, akwai wato ƙananan hukumomi da muke da su 14 a faɗin jihar Zamfara. Kuma ita wannan hukuma taka ta karaɗe jihar gaba ɗaya.
Ƙwarai gaske.
Idan mutum yana Gumi, yana buƙatar gidan shi ya shigo cikin rijista irin wannan, kuna da hukuma, akwai ma'aikatan ku can waɗanda zai tuntuɓa, ba sai an taso an zo babban birnin jiha ba?
Eh, alhamdulillahi, ka san aikin namu yanzu an ci gaba. In a digital form ne. Aiki ne ba wai sai an tashi an tafi ga waje ba. Ko nan yanzu inda muke nan gare nan muke zaune, idan na buɗe Google Map, in Gumi ne, in Shinkafi ne, in Zurmi ne, ina da abin da zan buɗa nan in ga hilin nan ko gidan nan wanda aka so, sai na haitan ma da shi ka gane shi ga hili. In ma awo ne za a yi sai mu auna shi ta nan, ko menene sai mu yi ta nan. Amma don ƙara tantancewa, akwai ma'aikatan wanda a standby, wanda a nan zaune gare mu headquarters, wanda yake duk inda za a ta yi aiki irin wanda ya samu, kai tsaye za su tashi su tafi su ɗauko duk data da ya kamata su ɗauko, su zo su kawo mana. Amma kaga irin Talatan Mafara haka, irin nan Gusau, irin Ƙaura, duk muna da zonal offices. Amma maganar Gumi ne da kai, maganar gaskiya babu ma'aikaci wanda an
Dama ina magana akan shirin kowace ƙaramar hukuma ya zama mai yiwuwa akwai wakili.
Eh, muna da zonal offices. Muna da zonal offices wanda yake kaga nan central ya wanda ya shahi Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu. A north wanda ya shahi Ƙaura, Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji. Sai wanda ya shahi west, wanda ya shahi Mafara, Bakura, Maradun. Sannan akwai Gumi wanda shi kuma ya shahi Gumi, Anka da Bukkuyum. So duk muna da wannan zonal offices ɗin wanda ko da yaushe in aiki ya tashi su muke amfani da su don ba mu bayanai na game da al'amura na wannan yankin da ake so a yi wannan ayyuka.
Mai daraja gwamna ya kalli cancanta al'ummar jihar Zamfara na ƙirƙiro musu wannan hukuma da kuma ba ta gwargwadon haƙƙoƙan da ya kamata a ce wato talaka ya fahimci cewa ana mulkin dimokuraɗiyya. Wane ƙoƙari ne ita gwamnati ta yi muku da kuka jin ƙwarin gwiwa wurin gudanar da ayyukan?
Alhamdulillahi, gaskiya kamar wanda na gaya maka, tun Sokoto nika aiki, kuma ban taɓa aiki wata ma'aikata ba in ba wannan ma'aikata ba. Magana ta gaskiya, ba mu taɓa samun gwamnati wadda ta kula ko kuma ta son wannan ma'aikata tamu ta ci gaba irin wannan gwamnati ta mai daraja Dauda Lawal. Saboda alhamdulillahi yana shigowa, abin da ya fara cewa me da me muke buƙata na harkar aikinmu, wanda yake mun ka rubuta mashi harkar na'urorin zamani, wanda yake nan take aka sayo mana.
Sannan kuma ya ce wani irin shirarruwa muke son mu yi na ganin mun ci gaba da ayyuka na tallafawa al'ummar jihar Zamfara, wanda ke akwai wani shiri wanda ake ce masa systematic property registration, wanda yake muka kirkiro shi, muka gaya mai, muka ce mashi gashi wani shiri ne na musamman wanda is world accepted, shi ake amfani da shi yanzu, wanda yake shiri ne na tallafa ma talakawa don su mallaki takardar certificate. Don saboda yawa mutane kowa sai yana son, ana son buƙatar wannan takarda, amma ganin irin wahalar da a ciki na kashin kuɗi da sauransu, mutum sai ya ɗan rahwa shi ya kasa zuwa. Amma ta dalilin haka sai muka ƙirƙiro wani shiri wanda ake cewa systematic property registration, wanda yake za a bi mutane har gidansu, a ta a ɗauki datar su da bayanansu a auna. Kana zaune, ba sai ka zo ma'aikatan mu ba, illa iyaka kana zaune za a ce maka ka zo ka cika form, ka biya kuɗi 10,000 kacal, a baka certificate. Wanda ke gaya maka shirin nan mun shi bara cikin 2024, wanda yake mun gudanar da shi shiyan Madawaki Ward, wanda yake mun capture din over 8,000 parcels, kuma mutane suna nan suna zuwa ana ba su certificate kan dubu goma goma. Duk da mun riga mun faɗa musu cewa to akwai tsarin da aka kawo na cewa idan ka zo ka bari lokaci yayi za a ƙara kuɗin. To gaskiya yanzu mun kai wannan marat da ƙarshen wanga watan, maimakon 10,000 da mutane za su biya, to za su biya 30,000 ne za a ba su certificate. So don haka ina kira ga mutanen wannan anguwa ta Madawaki Ward, duk wanda ya san an ɗauki data ta yi, to tunda tun bara muka fara aikin nan cikin watan 6, so idan ya bari ƙarshen watan ga biyu ya yi, maimakon 10,000 da zai biya, to 30,000 zai biya. Don saboda da tsarin ma abin da muka ce bayan wata 4 mutum in bai yi ba zai ƙara. To mai daraja gwamna ce mu dai ɗaga ƙafa, saboda an san al'amuran halin da Zamfara take ciki, saboda kasancewar matsalolin nan da muke ciki na harkar tsaro. To shi yasa ba a ƙara kuɗin nan ba tun inda aka hito. Amma yanzu dai gaskiya za mu ƙara kuɗin nan zuwa 30,000 idan har mutane ba su zo sun ka gaggauta yin su cikin wanga, kafin ƙarshen wanga watan na biyu ba. So kaga is part of abubuwan da shi mai daraja gwamna ya kawo. Sannan babban ci gaba, babban abin da ke ƙara sa ma'aikatan mu ta ci gaba, babu abin da ya yi irin da mun kai mai certificate sa hannu. Wanda yake magana ta gaskiya, duk inda aka hito, gwamnatocin da aka hito, mun samu matsaloli ga wannan. Amma mai daraja gwamna yau da ya shigo jihar Zamfara tambaya yake ina file ɗin ZAGIS suke, ya sa musu hannu. To kaga da zaran mu ana sa mu certificate hannu, kaga nan ne mutane za su samu encouragement na cewa lalle ana bayarwa kuma mutane suna gamsuwa. Ta dalilin haka yasa haka yanzu ma'aikatan nan tamu kullum cikin jama'a take, saboda da mun kai mashi certificate bai koma sai ya sa masa hannu. Duk inda ya shigo Zamfara sai ya sa masa certificate ɗin hannu sannan ya hita. So haka ba ƙaramin ci gaba ne, wanda ke dama shi ke sa al'amura suna ci gaba na wannan ma'aikata tamu. Sannan akwai abubuwan da ya ƙara ba mu na ƙara mana ƙwarin gwiwa. Inda aka hito ko mota guda ba mu da, amma zuwan mai daraja gwamna yanzu ya ba mu motoci guda biyu wanda yake da su muke gudanar da ayyukanmu, wanda yake kaga ba ƙaramin ci gaba ne. Wanda yake inda muka hito motar da aka yi ba ta aro ce, Revenue sun ka ara mana ita tun lokacin nan, ita muke ta managing, amma yana zuwa ya ba mu motoci guda biyu don ƙara mana ƙarfin gwiwa na gudanar da aikinsu. So kaga ba ƙaramin taimako mai daraja gwamna ya ma wannan ma'aikata tamu ba.
To ES, kafin mu je hutun rabin lokaci, zan so in ji ko masu kallo su ji wace hanya aka bi don tantance wanda hanya ta bi ta ƙofar gidan shi. Misali, mutum na da gida da shaguna guda huɗu, sai ya zama kuma yana da hanyar shiga gida. Wanga kuma yana da gidan shi da ɗakuna filin 30 jere, amma duk ginin shi na laka ne, wanga gini na bulo. Ya aka yi a tantance yadda ya kamata a biya kowannensu?
To alhamdulillahi, kaga shi issue na valuing property, akwai abubuwan da ake dubawa wajen kiyasin yi mai waje ko gida kuɗi. Na farko dai location, wato inda gidan nan yake ko hili. Kaga location ina nufin kamar inda aka aje gidan nan ko hili. Kamar irin yanzu irin a ce nan Tudun Wada, kaga ba a haɗa ta da Tsunami ko kuma irin Sha'iskawa. Kaga nan cikin tsakiyar gari ne. So kaga value ɗin da za a wa gida irin na Tudun Wada ba a haɗa shi da wannan sauran eriyoyi. Sannan finishing, shin wani irin gini ne aka yi? Ginin nan na siminti ne? In ma na siminti ne, wani irin rufin ne akwai? Wani irin ceiling ne?
Wani irin flooring ne. So kaga duk abubuwa ne wanda ke muna considering ɗinsu. Ko henti ka san ya bambanta. Henti hawa hawa ne. Akwai very, akwai local, akwai advanced, akwai babba. Ga yana dai kashi kashi daban daban. So duk isu waɗannan abubuwan muke considering wajen yin kiyasin gida don a biya diya. So da yawa mutane za ka ga suna korafi cewa ai su suna da ɗaki biyar, amma ga wani da ɗaki biyu, amma ya hi su kuɗi. So kai wani irin ceiling ka wa kanka? Kaga wanda an kawo a ordinary ceiling na Brazil ba a haɗa shi da wanda ya yi POP, ko kuma ba a haɗa shi da wanda ya yi rubber ceiling. Ka gani? Sannan mai yiwa ɗakin ka siminti ɗaya ne ka yi daɓe, kaga ba a haɗa ka da wanda sa tiles. Wanda hentin ka kila irin ordinary henti ne ka zo ka shafa. Kaga wanda ya yi emulsion na ƙwarai, wanda ya yi screeding mai kyau, ya sa shining paint, kaga ba a haɗa shi da kai. To ko kuma irin wani irin window ne ka sa, kaga wanda ya sa window ɗin ƙarhe ko kuma gambon ƙarhe ba haɗa shi da sliding aluminium da sauransu. To duk abubuwa ne wanda mutane yawanci ba su fahimta ta wannan sashen. Illa iyaka da ka ce kana da yawan ɗaki kaza, sai ka ga don me wani za a ce shi nashi ya hina. Sannan kuma ko girman ɗaki yana bambanta harkar kuɗi wajen bayarwa, tunda wani kila za ka ga 3 by 3 meters ne, wani 4.5 by 4.5, wani 5 meters ne. Duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da muke considering na yin valuing da property in za a biya diya. Lalle.
To da menene saƙonka ga su mamallakan gidaje da aka biyo ta gidajensu?
To alhamdulillahi, shi dai al'amari na ci gaba kowa ya gani mai daraja gwamna ya zo mana da shi wannan jiha tamu, wanda yake can da kowa na kukan cewa in ka zo Gusau kila ma sai dai ka haɗa ta da wata local government ta wata jiha. Alhamdulillah, zuwa mai daraja gwamna kowa ya ga ayyukan da ya kawo na ci gaba, wanda yake shi kuma ci gaba in za a yi shi to dole fa gaskiya sai an ɗan kuntata ma wasu, kuma ba kuntatawa ba ne, abubuwa ne wanda ake son a raya ƙasa. So ina kira ga al'umma, duk wanda irin wanga aiki ya shafa ya yi hankuri. Abubuwa ne aka kawo mana don mu ma jihar mu ta shiga cikin tsara. So don haka dole sai mun yi hankuri, ba ana yi ba ne don a kuntata mutane. Amma ko kai yanzu in kana yi kai yi bako ya shigo cikin Gusau, kai ma ka san ba za ka ji damuwa na ya shigo Gusau ba, don kaga an ci gaba da Gusau, gaba Gusau ta ci gaba. Duk abin da za a labari wasu jihohi ga su nan mu ma an kawo shi. So don haka al'umma yana kira gare su na su yi haƙuri, su ba da goyon baya ga gwamnatin mai daraja Dauda don ya ci gaba da waɗanga ayyuka da yake mana na ci gaban wannan jiha tamu.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Ceton Al'ummar Jihar Zamfara, wanda yake shiri ne da ka fayyace maku ayyuka da kuma nasarori da ita wannan gwamnati ta samu a cikin wannan lokaci da ta shigo. Haka kuma kar ku manta dai muna tare da wato shugaban hukuma ta ZAGIS, ESB Abubakar Muhammad Talata Mafara, kuma shi ne ka gabatar maku da shirarwa da tsare-tsare na ita wannan hukuma. Haka kuma kar ku manta dai muna nan tare da daraktocin ita wannan hukuma da kuma wato shugaban sashen yaɗa labarai na ita wannan hukuma, Malam Bello Abubakar Gusau. ES, kamar yadda muka ɗauko da bayanai game da ita wannan hukuma, menene ita wannan hukuma ta kallon ta samu cikin shekara 4 a matsayin nasararta?
Alhamdulillahi, mu yanzu abin da muka sa gaba cikin wannan shekaru 4 na mai daraja gwamna, farko dai mu ga cewa duk wani gida ko wani hili wanda a jihar Zamfara ya samu takardar mallaka. Shi a abin da muka sa gaba. Kuma alhamdulillahi, a kasancewa mai daraja gwamna ya san shige da hice na huɗu na harkar rayuwar duniya ga ya tafi World Bank, ya samo mana tallafi na World Bank wanda Saba, wanda yake yanzu haka cikin shirye-shiryen da ake ciki kenan, wanda yake wannan intervention ya zo, kuma in Allah ya so ya yarda nan ba da daɗewa ba Wannan shirin da muka yi na SPRP wanda ce ma mun haro shiyar Madawaki, to in Allah ya so za a karaɗe jihar Zamfara gaba ɗaya da wannan registration, wanda yake ana nan kasarika muna ayyuka game da shi. Kuma abubuwan nan ba da daɗewa ba, insha Allah kafin nan da watan 4 za mu fara gudanar da wannan ayyuka. So kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne, wanda yake shi a koyo shi abin da yake kallo mai daraja gwamna, menene zai kawo wanda zai sa mutumin Zamfara zai dogara a kan shi, don because shi ne ci gaba. Magana ta gaskiya, batun raba abinci da kuɗi ba shi ba ne ci gaba, kashe zuciya ne ma yake ga al'umma. So amma menene za ka kawo wanda mutum zai tashi tsaye dogara da kanshi, wanda yake shine ci gaba? So alhamdulillah, mai daraja gwamna ya kawo wannan shiri wanda yake a yanzu haka abubuwa suna nan ana setting tsarin waɗannan ayyukan namu. So kaga ba ƙaramin ci gaba ne ga al'umma na harkar ci gaban jihar Zamfara.
To ES, da yake akwai nasarori na hukuma, ko a wani ƙalubale ne ita wannan hukuma ta kallo ya zama mata ƙalubale wanda ya kamata a ce ita gwamnati ta shigo domin magance wannan ƙalubale?
Eh to, gwargwado alhamdulillah, gaskiya kamar wanda na gaya maka, duk abubuwan da muke buƙata an yi mana. Kamar wanda ka tambaya, ba ƙalubale ba ne, tunda dama shi harka ta Geographic Information Service abubuwa ne wanda ake step by step. Yanzu muna bagire na farko, mun fara shiga na biyu. To muna son mu shiga na uku, inda za a yi full digitalization na wannan ma'aikata tamu, a yi automating ɗinta ta zama fully automated. To wanda yake insha Allah cikin wannan tsari da muke ciki, na tabbatar da idan muka kai ma mai daraja gwamna, na tabbatar nan take zai ba da a zo a aiwatar mana da shi na full automation, so da ya kasance a online muke, daga ko ina kake cikin duniyar nan zaka cika form ɗinmu, ba sai ka taso ka zo Zamfara ba ko Gusau. Duk inda kake cikin duniya ga zaka shiga online ka cika form ɗinmu, ka yi apply, ka samu duk abin da ya kamata da biyan kuɗi da komi, da an buga kuma certificate aka yi, mai daraja ya sa hannu, kuma ka ga abinka online. So shi kaɗai ne muke son mai daraja gwamna idan muka zo a tabbatar mana an yi mana wannan abin, ba dan komai ba, don mu ma mu zama tsara ga sauran irin waɗannan takwarorin jihohi da aka gare mu. So
wannan shine. To da yake ka san ita jihar Zamfara ba ta taɓa samun lokacin da za a ce in ka wuce ka ga can aiki, in ka wuce ka ga can aiki, in ka wuce ka ga can aiki, sai wannan lokaci. Kuma ita hukumar ku tana cikin hukumomin da idan duk za a yi aiki wanda ya shafi al'umma, to sai ta shigo ciki. Wani kira ko kuma wato ba da haƙuri za ku yi ga al'umma domin su fahimci cewa ana yi ne don a taimaki ita wannan jiha da ta daɗe da samun jiha, amma kuma har yanzu babu wani abu da aka yi kallo a ce gashi sai wannan daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, shi dai sha'ani na ci gaba dama idan aka ce za a yi abin ci gaba, sai dole wani an ɓata mishi rai. So ina kira ga al'umma na su yi haƙuri. Dama shi ci gaba ba wai yanzu za ka diba ba, a abin da zai biyo baya nan gaba, shekaru masu zuwa. Dama nan ne shi ake ganin amfanin ci gaba. In don yanzu saboda kasancewa kila wajen faɗaɗa titi, kamar irin hilin jirgi yanzu, wanda yake an yi ta shirarruwa na a tabbatar da an yi hilin jirgi Zamfara, amma abubuwan nan sun buwaya. Amma zuwan mai daraja gwamna ya yi tsaye ya sa sai an yi hilin wannan, an ƙaddamar da wannan hilin jirgi. Alhamdulillah, kowa ya sani an tafi an ƙaddamar da aikin nan, kuma ana nan ana aikin na kasarika. Mun tai kuma mun auna gonaki da gidaje na mutanen da abin nan ya shafa. Kuma alhamdulillah an kai wa mai daraja gwamna kuma ya biya mutane, kuma ana nan ana kan biya ma, don da kusan dai kashi 80 ko 90 bisa ɗari duk an biya su. So ina kira ga al'umma a yi haƙuri. Shi sha'ani na ci gaba dole fa sai an ɗan ɓata ma wani kafin a raya al'ummar masu zuwa nan gaba. So da haka duk wanda abubuwan na aikin nan na titi ne ko hilin jirgi ko yin makarantun da ake ya shafa, a yi haƙuri a ba da goyon baya ga wannan gwamnati. Ba don komai ba, don mu samu jihar mu ta shiga cikin tsara na da mutum sha'awa ya kai ma ya tafi wata jiha ya ga irin abubuwan da ake na ci gaba. To yanzu mutane ke zuwa suna kallon mu Su ga an yi abubuwan da ke gudana. So haka ba ƙaramin ci gaba ne. So da haka ina kira ga al'umma a jajirce, a ba da goyon baya. Ƙarin ma da baya goyon baya kamar irin kuɗaɗen da ya kamata ka biya na haraji. Don saboda yanzu irin certificate ɗin da muke bugawa, duk wanda aka ba certificate ya diba shahin ne na farko, zai ga abin da ya kamata ya biya duk shekara. So muna kira ga al'umma ku riƙa zuwa ana biyan waɗannan kuɗaɗe na ground rent, ba don komai ba, don a ƙara ba mai daraja gwamna ƙarfin gwiwa na ci gaba da ayyukan da ya ɗauko na alheri na raya ƙasa. Saboda dole da ruwan ciki aka ce aka jawo na rijiya. So idan bai samu wannan goyon bayan, to duk wanda za a yi abubuwan nan buwaya za su yi. Amma muna kira ga al'umma da duk abin da ya kamata ka biya na haraji na ka biya, ba don komai ba, don mai daraja gwamna ya ci gaba da yi mana wannan ayyuka na ci gaba na alheri na raya ƙasa wanda ya ɗauko.
Yes, ka yi ta magana, ban ji ka yi magana abin da ya shafi kamfanona ba da suke da mazauni a cikin jiha. Wasunsu kamfanonin zuwa suka yi, wasunsu kamfanonin kuma 'yan jiha suke da kamfanonin. Su ma suna da nasu tsari ko dukansu tsarin su daidai yake da gidaje da mutane suka mallaka?
Eh, alhamdulillah, shi dama shi certificates akwai tsare-tsare da akwai na fannin biyan kuɗi na processing. Kama ordinary regular application na certificate na gidan kwana, abinda za ka biya 40,000 ne. Commercial, wato masana'anta, shi kuma 100,000. Industry, inda ake kere-kere, shi kuma 150,000. So magana ta gaskiya, su ma suna nan muna gudanar musu da shirye-shirye na musamman na kawo ci gaba don a raya masana'antunmu. Don ka kula, kusan masana'antu duk da Zamfara sun tsaya. To yawanci kuma duk rashin certificate ɗin nan ne, wanda yake yanzu muna nan mun hito da tsari na musamman kamar na industrial layout. Akwai masana'antun da an ka ba tun 1970, wanda yake ga shari'a abin da aka ba su tenure ɗin nan is 40 years. So muna kira ga waɗanda adda hilaye ko kuma masana'antu su ɗauko certificate ɗinsu don su zo mu sabunta musu sabo. Wanda yake gaskiya akwai shiri na musamman wanda mai daraja gwamna ya ce mu hito da shi. Akwai lokacin za mu ɗiba da yake muna nan muna faɗakarwa, ana sanar da mutane. Idan ba su zo ba, to ga ƙa'ida ko dokance, duk wanda certificate ɗin ya expiring bai zo ya sabunta shi ba, to gwamnati ce tana iya ba da shi mallaka ga wani wanda ke buƙata, wanda zai zo ya raya wannan wajen. Wanda yake in ka kula an ka shiga industry ɗinmu, za ka ga hilaye ga su nan birjit, undeveloped, ba a yi komi ba, ko mutane sun riƙe. So muna kira ga mutane su yi ƙoƙari su zo su yi developing kuma su sabunta certificate ɗinsu, ba don komai ba, don a zo a ciyar da Zamfara gaba, tun daga dai jagora Allah ya ba mu wanda shi ci gaba a manufa ta ba wani abu ba, kuma kowa ya gani da irin ayyukan da yake gudanarwa.
Yes, ban sani ba ko kana da wani saƙo ko wani bayani wanda kana so ka isar da shi wanda ban tambaye ka ba.
To, babban saƙon dai da nake so in iyar ma al'ummar jihar Zamfara na cewa a yi ƙoƙarin mu ba mai daraja gwamna goyon baya. Saboda dai mun gani ga abubuwa nan kusan kowane fanni na rayuwa, sashen tituna, sashen asibiti, sashen makarantu, duk dai ko ina da ba sai na haɗi ba, kasuwa ne gashi nan, duk ko ina ana nan ana gudanar da ayyuka na cigaba. To al'umma, da Allah ba da goyon baya ta biyan abin da ya kamata ka biya na harajin da ya kamata ka biya zuwa ga aljihun gwamnati. Alhamdulillahi, in can da kana ganin in ka biya kuɗi kilan wani ka sa cikin aljihu, to yanzu an hito da hanyoyi na musamman na biyan haraji, Pay Zamfara, wanda ke duk inda kake kana iya zuwa ka biya kuɗin nan ba tare da ka zo ma ma'aikata ba. Da ka shiga wannan platform Pay Zamfara, za ta gwada maka me za ka biya, ka faɗa mata, za ta baka wannan room ka shiga ka sa. Idan ka kai generating ɗin invoice ɗinka, akwai inda zai hitar ma cewa ga bankuna na inda za ka sa kuɗin nan, ba wai kuɗi za ka ɗauko ba ka zo ka biya. So don haka muna kira ga al'umma na an kawo shiri wanda musamman na inda duk inda ka biya harajin ka san zai shiga aljihun gwamnati, a yi maka amfani da shi na raya ƙasa. So don haka ina kira ga al'umma su ba mai daraja gwamna goyon baya na su biya abin da ya kamata su biya na haraji. Balle dai harkar ground rent, yanzu shekara ta ƙare, mun shigo sabuwar shekara. Dama is there stated ga certificate ɗinka cewa each January, duk watan January na shekara, ka zo ka biya ba tare da demand ba. Wanda yake in ana biya kuɗin nan ba su taruwa har su yi wahalar biya. So ina kira ga al'umma su yi ƙoƙari su zo su biya waɗannan kuɗaɗe Don a ci gaba da ayyukan raya ƙasa wanda mai daraja gwamna ya ɗauko mana.
To, daga ƙarshe, yes, na ga daraktocinka gaba ɗaya da duk wani wanda ya faɗi a ji a ita wannan hukuma ya rako ka domin zuwa wannan tattaunawa. Menene sirri?
To, alhamdulillahi, ka san shi dama duk inda ka ga haka ana akwai haɗin kai kenan, akwai zaman lafiya, wanda yake in har ba mu da haɗin kai tsakaninmu, ba za ka ga sun rako da sun zo ba. Gwargwado kamar da na gaya ma, harkar land nan nika aiki, nan na taso, nan na girma, nan na komai, kuma duk waɗanga mutane tare muke da su. To, gwargwado alhamdulillah mun samu fahimtar juna. Shi yasa ka ga duk abubuwan da muke yi na gudanar da ayyukanmu, ayyukanmu suna tafiya kamar wanda ya kamata, saboda mun fahimci juna, tare muke muna gudanar da aiki muka kamar wanda ya kamata, kuma babu wata kumbiya kumbiya ko wani ɓoye. Balle yanzu abubuwan aikin da aka taho da su na digitalization, abubuwa ne wanda ake straightforward yake gudana. So alhamdulillah muna da kyakkyawar fahimta a wannan ma'aikata tamu. Shi yasa gani duk sanda za mu yi wani program, gwargwado za a ruha mana mu zo mu gudanar da aiki wanda ya kamata mu gudanar. Da a ce wannan TV naku yana ba da damar su yi magana, da za ka ji maganganu da gare su na harkar ci gaban ayyukanmu da muke yi. Tunda ka san abubuwan mai rai ajizi ne. Yanzu haka akwai maganganun da ya kamata ne in yi wanda ke bayani ba, wanda ke su da a ce a ba zamani da za ka ji bayani. Da haka insha Allah tun da mun samu mun ga wannan gidan talabijin naku, za mu yi ƙoƙarin mu samu lokaci wanda za mu zo tare da daraktocinmu don mu ƙara wayan mu al'umma da kai na game da abubuwa da shirarwa da muke da su na musamman. Akwai a lot of programs da muka tsaro na ci gaban wannan ma'aikata tamu, amma wannan lokaci ba zai ba da dama a yi bayanin su ba. Amma za mu yi ƙoƙari mu zo wannan gidan talabijin naku don mu zo tare da daraktocin nan don mu wa mutane bayanin nuka insha Allah.
Masu kallon mu, mun dai ji yadda muka tattauna da ES, kuma ES bai ɓoye mana komi ba, ya gaya mana nasarori da kuma shawarwarin da suka samu daga hannun mutane da kuma ayyukan da aka yi domin gamsar da al'ummar jihar Zamfara ta ƙarƙashin jagoranci mai daraja gwamna, haziƙin gwamna Dr. Dauda Lawal. Duka-duka haka muka zo ƙarshen wannan shiri, amma kar ku manta dai muna tare da daraktoci na wannan hukuma, tun daga daraktan mulki da kuma darakta na planning da daraktoci, har da daraktan lahiya na daraktan kuɗi da kuma wato jami'in hulɗar jama'a na ita wannan hukuma. A madadin abokan aikin mu Malam Nasiru Ahmad Inki da kuma Ibrahim Abdulmalik da Hamida Abubakar Dan Sadau da muke tare da su a cikin wannan ɗaki na kawo muku wannan shirarwa namu, ni na fi Aliyu Gusau nake muku ban kwana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP ne ma ita ce sawaba. A yanzu Zamfarawan birni ƙauye sai mun yi daba. Marhaba da canji ga jam'iyya.